Gudunmawar jakai ga al'umma.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Waiwaye. Kamar dai kullum kun sani, Waiwaye yakan waiwaya baya ya ɗauko mana wato irin abubuwan da suka faru tun a baya. Kowa dai ya san, ko ban faɗa ba, masu kallon mu, kuna gani na akan jaki, kun san wannan abu za mu yi shi ne akan jaki. To shi wannan jaki dai abu ne wanda aka sani, wanda tun farkon ƙasa Hausa ko da wasu ɓangarori na duniya, jakai sun ba da gudunmawa wajen gina gari da ko'ina. Don kafin zuwan motoci, su ne waɗanda ake amfani da su wajen ɗaukan ƙasa da ake yin duk gine-ginen da ake yi. Ko da Turawan Yamma suka zo, kafin mota ta zo, sun yi amfani da jakuna wajen gina garuruwanmu a yadda suke a yanzu. Kuma ko yanzu ma da garuruwan suka ginu a yanzu haka, kuna gani nan ga yashi, ga bulo, ga dutse. Har yanzu cikin lunguna inda motoci ba sa shiga, kai har da inda motocin ma suke shiga yawanci, har yanzu akan yi amfani da jakai wajen ɗaukar yashi, wajen ɗaukar ƙasa, wajen ɗaukar bulo, wajen ɗaukar dutse da dai sauransu. Ku biyo mu ku sha kallo.
Shi jaki Allah ya halicce shi ne don yi aiki, kuma duka shi shege in baka dake shi ma ba zai maka yadda kake so ba. Kuma iri-iri ne, kuma albarka albarka ce, wani mai albarka ne, wani kuma ba shi da albarka. Eh, sai kaga yana aikin yana ƙoshi ko ba abinci, wani kuma sai kaga ga abincin amma yana aikin kuma gashi a tsuke duk ya rame. Eh, kamar mutum ne, kamar kwatankwacin mutum ne, wani ko ba ci sai ka gan shi a wadace. To haka shi ma Allah ya yi shi, tunda ya halitta Allah ne.
A harkar jaki ina yi, zan kai shekara 35 ina yi. Da tasowa ta kuma ina ganin dai ba lissafi dai za mu tsaya yi ba, ina ganin zan yi shekara kamar 48.
Eh, ai jaki yana da amfani kuwa, yanzu ne ma yake da amfani. Wani lungun dole sai jaki. Yauwa. Yanzu muna ɗaukar yashi, ƙasa, muna siyowa da tifa mu zo mu juye, mu ɗan rarraba mu samu abin da za mu ci.
Tun lokacin kakanninmu muke tare da jaki, har ya zuwa iyayenmu muke tare da jaki. Tun ana ɗora mu muna faɗuwa ba mu iya zama ba, har ya zamana mun zo muna iya zama ana dafe mu. To har ya zamana gashi manya sun kau, mu kuma muna aiki da jaki. To shine manyanmu suka taso da wannan sana'a, kakanninmu kenan. To muka gani kakanninmu suna yi, to kuma sai ya zamana manyanmu sun zo suna wannan sana'a. To da suna wannan sana'a muka ce to mu ma a sana'ar zamani, tunda Allah ya sa ba mu yi boko ba, to mun sami ainihin sana'a ta gargajiya wanda suke kakanninmu sun yi.
Ana fatauci da su, ana fatauci da su. A ɗauki kaya daga Ɗanbatta, daga nan Kano a kai su Ɗanbatta a siyar, daga can kuma a ɗauko a kawo Kano a siyar. Ana ɗauko kaba da tabarma a kawo Kano da kanwa da kaba.
Wajen sarrafa jaki, na farko idan Allah ya yassare ma dai yau kamar ka zo ka sai jakin nan Abasawa, na farko za ka sai kamar irin su akumari da shimfiɗa da attawala da duk kayayyakin da Allah ya yassare ma. Kuma kayayyakin nan sun bambanta ne da farahin daidai aljihunka. Akwai na mai tsada, akwai mai sauƙi, akwai na tsakiya. Ya danganta da abin da kake so. Tunda akumarin ma kala-kala ne, haka attawala kala-kala ce, haka shimfiɗan ma kala-kala ce.
Jaki dabba ne na gida, kuma mai amfani a rayuwar al'umma ta fuskar ayyuka daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma. Jakai an daɗe ana amfani da su a sassan duniya daban-daban da kuma yawancin sassan ƙasar Hausa. Wannan dabbobi sun samu shaƙuwa da mutane domin amfaninsu ga al'umma yana da yawa matuƙa da gaske. Bayan safara, akwai kuma ziyarar 'yan uwa da duk wasu nau'ika na tafiya ana gudanar da su ne da jakai da kuma takarkari.
Akwai auraki fari, akwai ja, Akwai duna mai farin ciki, akwai duna wanda ba shi da sofani, ba shi da fari kwata-kwata a jikinsa. Akwai akaza, shine mai makuba makubar jiki. Akwai farin akaza, akwai baƙin akaza, akwai baƙin saƙi, akwai cilaki, akwai iddabari. A gane ku? Akwai tantabara a cikin jakai, akwai fari, akwai kargo, ina ganin akwai jaɓa. Jaɓa akwai fari, akwai baƙi.
In aka ce wannan jaki ne ingarma wanda yake ya kai jakin ko ina, kuma za ka gwada shi, tunda in ka zuwan da kuka yi nan masayar za ku ga cewar ana gwada jaki. Gwada da aka gani maye lafiyarsa, maye ingarmansa, maye ingancinsa. To in Allah ya yarda, in dai aka samu 100% ya kai yadda ake buƙata, to in Allah da sai na aka tsaye da kai.
A halayyarsu akwai mai ni'ima a cikinsu, wanda ko ya ci ka gan shi a ni'imce, in ma bai ci ba kamar ka gan shi a ni'imce, kuma ba zai yi kasala ba. Eh, albarka albarka ce.
Da su ne ake yin ginin titunan mota, domin duk ƙasar da ake amfani da ita wajen wannan ayyukan su ne ke ɗauko ta, su kuma kai ta inda ake so. Ba wai kawai tituna ba, har da manyan gine-gine na gwamnati kamar asibitoci, filayen sauka da tashin jirage, ma'aikatu da dai sauransu.
Ai wato duk daga cikinsu ba wanda ba a samun mai ƙwazo, ba wanda ba a samun mara ƙwazo. Shi dai buƙatarsa in yana aikin sai ka taɓa shi. Eh, dole sai ka taɓa shi. Ko ka tsikare shi, ko ka dake shi, ko kuma kai masa tsawa, amma fa ina ji kamar mutum, tunda jini ne da shi, jini ne da shi, cin abinci ike, ruwa ike sha, halitta ce shi ma kamar ta mutum. Eh, ai ka gan ka kula ina yi musu magana suna yin yanda nake so. Eh, to haka su ma suke. Saboda sun san masu mu ɗin nan, sun san mu. Kowane mai dabba, kowace ko kare ne ya san me shi. Shine shi ya taho yana kaɗa jaja bari jaki. Kaiwa ne kuma kowanne da sunansa. Kaiwa na bari kaza, sai ya bari. Yanzu da Allah ya sa a can ne in zai taho na ce kaiwa na koma, sai kaga ya yiwo kwana. Shi yasa ku nasara kuke ce da mu ma jakai ne muna magana, wai dan me muna magana da jaki? Eh, to duk mai dabba ai yana magana da ita.